Tofa yanzu za ka hango bidiyon Idrisa Madaki inda ya kai ziyara a wannan babbar ma'aikata inda sojojin ƙasar Nijar suka ƙera wannan mota wadda ake magana a yanzu haka a ko'ina a faɗin duniya. Wannan mota mai suna Tamka Wangari wadda aka ƙera a cikin ƙasar Nijar. Mota ce wadda zallata cikin ƙasar Nijar aka ƙera ta, ta samu haɗin gwiwa da kayayyaki daga ƙasar Nijar wadda ma'aikata da masana na cikin ƙasar Nijar suka yi haɗin gwiwa wajen ƙera wannan mota. Idrisa Madaki ya kai ziyara wajen wannan mota har ya shiga cikin wannan mota inda ya ƙarin bayani dangane da irin ci gaban da aka samu a ƙasar Nijar, dangane da irin daɗin da ya ji da ganin wannan mota wadda an ƙera ta ne a cikin ƙasar Nijar. Inda ya ƙarin bayani cewa waɗannan motoci ana samun su ne a manya-manyan ƙasashen duniya, kuma ga ta mota irin ta zamani ya shiga cikinta an tada mashi ita, ya ga duk wasu abubuwa wanda suke cikin wannan mota, inda za ku kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. A sha kallo lahiya.
Assalamu alaikum al'umma mutan Nijar, barkanmu da yau, barkanmu da wanga lokaci. Kamar yadda kun ka sani, insha Allah wanga ƙoƙari ne wanda ƴan Nijar sun kai na kera mota, wadda mota ce kake gani lahiyayyen mota, kuma mota ce wadda ke shiga sahara ko ina, kuma injin ta yana da ƙarfi sosai, saboda an tada ta mun ji kukanta ko ina da kun ka sani tana iya shiga wannan mota. Kuma muna ganin mutane da yawa waɗanda ke son su ɓata abin, amma dai su yi haƙuri, sai dai mu ce alhamdulillah yanzu ne aka fara. Tun da kun ga ƙasanmu ta dage da irin wanga ayyuka, to in Allah ya raida za mu kai matakin da mutane ba su taɓa tsammani ba. Komi ana fara shi ne sannu sannu. Wagga mota da kuke gani, duk wanda yake son ya rena muku ita, to maƙiyin ƙasa ne kuma maƙiyin al'ummar mu ne. Saboda ku diba ku gani irin ƙoƙarin da ƴan ƙasar mu sun kai wanga jajirtaccen ƙoƙari. Yanzu mun biyo muna kan hanya ne muka yi daidai da motar ta fita tana shan mai, kuma motar masha Allah an tadda ta kamar yadda muka gaya muku, tana da ƙarfi fiye da wadda kuke tsammani. Kuma kusan kukan injin ta ya yi kama da motoci waɗanda Turkiya ma take ƙerawa. Gaskiya irin motocin nan bulande na shiga daji na yaƙi da sauransu, to kusan kukan injin ta ma haka ne, saboda irin ƙoƙarin da sun kai kuma da ƙarfin da adda injin ta. Al'umma mu, abin da muke son ku ɗan duba a nan shine idan muka dawo mota aka tadda ta, za ku ganin abun mamaki insha Allah. Malami, ku ɗan yi haƙuri ku ɗan tadda mun ita kaɗan, sai ku gani abun mamakin da ke cikin wannan mota. Masha Allah, kun ji dai kukan mota. Yanzu ga ekran nan kun gani, daga Pont Niger ma yake hitowa, daga Pont Niger kai tsaye kuma da hoton mota. Masha Allah, kun gani? Ƙoƙari ne wanda madalla. Ka gani abin ma limit ne, taɓawa ne ake yi kamar yadda ka san salula. Ƴan uwanmu, gaskiya ya kamata mu jinjina mu yaba ma waɗanda sun kai wanga ƙoƙari. Allah ya kama musu kuma Allah ya ba su ƙarfi. Kun ga haske, kun ga irin hasken wutar da adda mota. Zo nan gaba, zo nan gaba. Masha Allah, kun gani mota ce wadda ko ina ko ina tana shiga, kuma da tayoyi da kuke gani ingantacci ingantacci. Duk wanda ke mai bata wanga mota to maƙiyin ƙasa ne. Muna fatan Allah ya ƙara ƙara musu basira wanda za su ƙerawa ba mota ba, har da jirgi na sama a ce yau ana ƙera cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan babban abin farin ciki ne ɗan Nijar baki ɗaya. Mota nan ta fita yau duka mutane da mutum ya gamu da ita sai ku ga yana jin daɗi, saboda ya ga irin ƙoƙarin da ƴan ƙasar mu suka yi. Al'ummar mu gaskiya sai dai mu yi musu fata alheri waɗanda sun kai wannan mota. Bari mu ɗan zamana mu ma mu gani ciki. Masha Allah. To kun ga abin da muke gaya muku, haɗin kai da neman zaman lafiya cikin ƙasa shine zai sawa ƙasar mu ta inganta, kuma mu yi abubuwan da duniya ma ba ta yi tsammani ba. Saboda yau mutane da yawa sun yi mamaki, wani ma aka ce a Nijar ne aka yi mota ba zai taɓa gaida ba, saboda suna ganin ke ba mu kai ba. Amma Kana taka aka ce Allah yana tashi. Insha Allah ɗan Nijar sai mun huce inda ake tsammani da raidar Ubangiji, kuma da irin ƙoƙari da kama juna da gudunmawar da ake son mu ba juna, mu ba juna ita, saboda aikin mai inganta cikin ƙasar mutum. Kamar nan dai mutanen da ke nan suna ta ƙoƙari, mota muke yi ba guda ba ce, ga su nan daban-daban suna nan suna ta ƙoƙari sannu sannu. Kenan ko ba kai komi ba, ka ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ƙara musu basira, ya ba su ƙarfin gwiwa. Ita kankanta gwamnati ta dage da wanga aiki, mu gani inda zai kai.